Masana'antar Kannywood da ƙarƙashin jagorancin Ismail na Abba Afakallahu tare da haɗin gwiwar gwamnatin jihar Kano za su shirya ƙasaitaccen shirin fim mai suna Kano, wanda ya haɗa jaruman Hausa da na kudu da kuma na Amurka. Duk a cikin shirin namu na me ke faruwa a dandalin fina-finan Hausa daga nan gidan TV namu na AMD TV Hausa. A karo na farko, gwamnatin jihar Kano za ta shirya wani katafaren fim mai ɗauke da jaruman manyan masana'antun fim na duniya, wato na Hausa Kannywood, da na kudancin Najeriya Nollywood, da kuma na Amurka wato Hollywood. Manufar fim ɗin ita ce nuna kyawawan al'adun Kano da ma Afirka baki ɗaya. Wani mutum ɗan ƙabilar Igbo wanda ke gudanar da harkokin sana'a fim a Afirka, Mr. Ugo Muzia, shi ne bayyana haka a lokacin wani ƙwarya-ƙwaryan taro da aka shirya a yau Juma'a, 10 ga watan Janairun shekarar 2020 a ɗakin taro na hukumar tata fina-finai ta jihar Kano. Wakilin mujallar fim da ya halarci taron ya rawaita babban furodusan yana faɗin: "Dalilin da yasa na zo garin Kano shine domin in gana da masu ruwa da tsaki a harkar fim na Kano da kuma hukuma, domin shiri da nake da shi na shirya fim a Kano wanda zai ƙunshi tarihi da kuma al'adun Kano da ma Afirka, har da ma baƙar fata da suke Amurka." Mr. Muziya ya faɗi dalilinsa na zaɓar Kano domin shirya wannan fim. Ya ce tunanin hakan ya fara ne kamar shekara 3 da suka gabata lokacin da ya zo Kano, wanda kuma shine zuwansa na farko. Ya ce a lokacin ya yi hoto ya tura a yanar gizo, sai wasu abokansa suka riƙa cewa me ya kai shi garin Boko Haram, domin duk labarin da ake bayyanawa na Kano na Boko Haram ne da ƙazanta da kwatoci, in ji shi. "To ni kuma da na zo sai na ga ba haka ba ne, Kano gari ne mai tsari da kyan fasali, kuma akwai ci gaba a Kano. Da haka na shirya zan yi fim a Kano domin na fito da al'adunta," a cewar Mr. Ugo. Fim ɗin da za a yi zai fito da al'adu ne sosai, domin har hawan daba za a yi. Don haka ne ma a yanzu muna kan ganawa da hukumar raya al'adun gargajiya ta jihar Kano da kuma gidan makama domin tsara yadda za a yi fim irin na al'ada. Dangane da jaruman da za su fito a fim ɗin kuwa, producer ya ce jaruman fim ɗin su haɗa da na Hollywood, Nollywood da kuma na Kannywood. Kuma dan fim ɗin ya karɓa a duniya, za a fassara shi da Ispaniya, Chinese, Faransanci da kuma Swahili. Ya ce fim ɗin zai nuna tsantsar al'adun Kano da ma al'adun kudancin ƙasar nan, kuma za a nuna shi a gidajen sinima na dukkan nahiyoyi huɗu na duniyar nan. Mr. Muziya ya bayyana cewa sunan fim ɗin Kano, da yake nasa jawabin shugaban hukumar tace fina-finai ta jihar Kano, Alhaji Ismail na Abba Afakallahu, ya ce wannan abin alfahari ne ga Kano da kuma masana'antar fina-finai ta Kannywood idan har aka ce an zaɓi Kano ta zama wajen da za a gudanar da wannan aikin. Don hakan ya dace da manufar gwamnatin Abdullahi Umar Ganduje ta samar da ci gaba a cikin masana'antar fina-finai ta Kannywood da ma jihar Kano baki ɗaya. Don haka muna maraba da wannan aikin, kuma za mu bayar da goyon baya da ya kamata don ganin aikin ya yi nasara saboda ci gaban jihar mu. Afakala bayyana cewa wannan kuduri ya samo asali daga yadda muka tashi tsaye wajen kawo gyara a cikin harkar fim. Saboda ga da aka fara ne har aka hango daga nisan duniya aka zo za a yi wannan gagarumin aikin. Muna godiya ga Allah. Wannan ikon sa ne, ba iyawar mu ba. A takaitaccen jawabin su a wurin taron, fitaccen jarumi Allu ya bayyana farin ciki kan ƙoƙarin ga gwamnatin jihar Kano da hukumar tata fina-finai suke yi wajen ciyar da harkar fim gaba. Mujallar fim ta fahimci cewa a watan Afrilu mai zuwa Mr. Muziya zai dawo Kano domin gudanar da tantance jaruman Kano da za su fito a cikin fim ɗin, daga nan kuma a sanya ranar da za a fara aikin. 'Yan fim da dama da suka halarci taron sun haɗa da Ali Nuhu, Baban Lahayatu, Sani Sula Katsina, Alhassan Kwalle, Hannatu Bashir, Hadizan Saima, Shehu Hassan Kano, Abba El Mustapha, Lawan Ahmad, Abubakar Mai Shadda, Yasin Awwal, Nasiru B. Muhammad da sauransu. Domin kasancewa da shirin mai ke faruwa a dandalin fina-finan Hausa daga nan gidan TV namu ne MDTV Hausa, ku danna subscribe kana kuma kula da ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen. Mun gode, AMD TV Hausa ta ku ce.